Ina kallon ban wuce saura in minti 20 ba ko? Wato wani bayani ne da nake so na yi game da wannan al'amari da yake tada ƙura. Wancan bayanin da muka yi akan hadisi mutawatiri da mashhuri da ahadi. To jiya sai aka turo min wani bidiyo na wani malami a Bauchi, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Yana raddi wa Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, yana cewa ai shi yayi mamakin yanda Farfesa Makari yake cewa wai hadisi ahad, hadisin mutum ɗaya, wai zanni subut ne, baya ba da ilimi tabbatacce sai dai zato. A cikin yayi mamaki, ya ce in wani zai faɗa ma, kai ɗan Tijjaniya bai kamata ka faɗa ba. Kai ɗan Tijjaniyan da a gurinka manzan Allah ya taso bayan shekara 1000 da wani abu, manzan Allah ya taso ya da Ahmadu Tijjani. Kar ku manta fa, shi fa takwaran Ahmadu Tijjani ne shi. Kun gane maganar? Shi fa ubansa ba Tijjani ne, shi sa ma aka sa masa Ahmadu Tijjani, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ba. Babansa ba Ahmad Tijjani yau takwara. Ya ce kai fa ka yadda annabi ya taso ya baiwa Ahmadu Tijjani salati da addu'o'i, kuma ba kowa daga annabin sai Ahmad Tijjanin, ba shaida, mana ya zama ahad. Sai na ce to ni kuma na mai mamakin Sheikh Ahmad Tijjani da ya wannan bayanin. Wato a mafarkin ne yake so a kafa shaida a mafarki. Wai kun gane magana kuwa? Shi Shehu Ahmad Tijjani wannan salatul fatihin ya ce a mafarki, a me? A mafarki annabi ya laƙana masa a mafarki. Ku ji magana fa, a mafarki, ba fa wai annabin ne ya zo kamar ni da kai innan mutum da mutum ya gaya masa ba. Yanzu in annabi ya zo guri na kan alan guro, ai zan maka waya ce ka zo ga annabi ya zo ko? Duk sai na tare garin nan, ka zo ga annabi ya zo. Amma fa a mafarki ne sai in yi gangan ko in yi taro in ce ga annabi a mafarki kuma. Kun fahimta? To abinda ban sani ba, ko shi Malam Ahmad Tijani shi in yayi mafarki da ya burge shi yana iya taro jama'a, ku zo ku shaida gashi na yi mafarki. Ni dai ba na amma ko shi yana iyawa Allah ko shi Allahu ni ba shin ko dai bai da ana cikin kallon annabin bane? Malamai, Imam Muslim ya rawaito hadisi na 2266. Hadisi na nawa? 2266. Imam Tirmizi ya rawaito hadisi na 2276. Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi na 3901, ya ƙara rawaita 3903, sannan ya ƙara rawaita 3905. Ahmad ɗan Hambali ya rawaita 13,849. Kuna jin maganar nan? Shi Muslim ya rawaita daga Abu Huraira. An samu sahabi ɗaya ko? Haka ne? Muslim ya rawaita daga Abu Huraira. Tirmidhi ya rawaita daga Abdullahi dan Mas'ud. Shi kuma Ibn Majah ya rawaita a 3901, shi ma daga Abu Huraira. A 3903 ya rawaita daga Abi Sa'id al-Khudri. A 3905 ya rawaita daga Abdullahi dan Abbasin. Musnad na Imam Ahmad dan Hanbali 13,849 daga Anas dan Maliki. Kun ga sahabbai ne daban-daban daban-daban, haka ne?
Duka wa'annan sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, yace: "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani." Wanda duk yayi mafarki ya ganni a mafarki, to ni din ne. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaydan baya iya yin kama da ni. In har kai mafarki kaga annabi a mafarki, to malam shine. Amma kamar ni, zaka iya mafarki ka ganni a mafarki mu yi wani abu, kuma ba ni bane. Shaidan sai ya kama da ni ya je maka a mafarki. Shaidan zai kama da kai ya zo min a mafarki. Shaidan zai kama da ni ya je miki a mafarki. Shaidan zai kama da ke ya zo min a mafarki. Amma in kai mafarki aka ce annabi ne, annabi ya ce faqad ra'ani, haƙiƙa ni ya gani. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaydan baya iya yin kama da ni. An ji wannan? Tirmidhi ya ƙara rawaitin wannan hadisin sanda ya mata riwaya ɗaya har guda bakwai a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Tirmidhi din. Sanda ya riwaya bakwai, babi musamman yayi akan babin kallon annabi a mafarki. Ka ji wannan lafazin? Akwai ɗan bambanci kaɗan. Akwai riwaya da take cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda ya kalle ni a mafarki haƙiƙa ya ganni. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytan baya yin kama da ni. Wannan riwaya ce wanda muka rawaito muka faɗa gaba ɗayan nan, a haka suka rawaita. Akwai riwayar man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, wanda ya ganni a mafarki to tabbas ni ya gani. Wala yatamathalu bi shaytanu, shaytan baya kama da ni. Akwai wannan riwaya. Akwai riwayar man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati, wanda duk ya ganni a mafarki to da sannu kuma zai ganni ba a mafarki ba ma. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytan baya kama da ni. Wannan duka riwayoyi ne fa ingantattu fa. Amma ka cikin mai salafiya suka ce, sai suka ce in mutum yayi mafarki ya ga annabi, shi kuma annabi iya nan ya tsaya. Sai suka ce to in mutum yayi mafarki ya ga annabi, to sai an tambaye shi a ce ka san sifofin annabi ne ba a mafarki ba? Kun gane? In ya san sifofin annabi ba a mafarki ba, to sai a tambaye shi a mafarkin yaya ka gan shi, haka ka gan shi irin yadda yake a rubucen nan, haka ka gan shi? In ya ce eh, sannan a ce to shi ka gani. Amma in ya saba ba yanda aka rubuta shi a takarda ba, to ba shi ka gani ba. Na ce to wannan ƙarin na cewa sai ka san sifar annabi a zahiri ba a mafarki ba, sannan in ka gan shi a mafarki ya zama shi ka gani, a ina annabi ya faɗi haka? Ko kun gane? Iya lafazin hadisin man ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda duk ya ganni a mafarki to ni ya gani. Fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaydan baya kama da ni. To a ina ne kuma annabi ya ce sai in ka san sifofi na sannan in ka ganni a mafarki ni ne? Kaga wannan ma ƙari ne ko taqawul ne a manzon Allah. Daka ku tsaya iya inda annabi ya tsaya ya ko salafiya. Kun fahimci wannan jama'a? Gaba ta biyu kuma ga matsayin mulki a musulunci, shi ma a littattafai da aka yadda da su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa wannan riwaya da zamu faɗa, Bukhari ya rawaita. Ku ji wannan riwayoyin Bukhari ne zalla, shine al-asahul awwal ko an ce daga Qur'ani sai shi. To ya rawaita 6900, 6000 da nawa? Da 983. Ya rawaita daga Anas dan Maliki. Ya rawaita 6987. Ya rawaita daga Ubada ibn Samiti, sahabin manzon Allah ko? 6988 daga Abi Huraira, 6989 daga Abi Sa'id al-Khudri, 9994 daga Anas dan Maliki. Duk wani fa iya Bukhari. Yace manzon Allah ya ce 6994 daga Anas ɗan Maliki, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda duk ya ganni a mafarki, haƙiƙa ne ya gani. Kun ji magana? Wanda duk ya kalle ni a mafarki, haƙiƙa ne ya gani. Wala fa inna shaytana la yatakhayyalu bi, shaydan baya kama da ni. Kuma ku sani, sai ce war ru'yal hasana, kyakkyawan mafarki. Kun ji magana? Kyakkyawan mafarki minar rajul salihi, wanda mutum salihi zai yi, juz'un min 46 juz'an minan nubuwa. In ka raba annabta gida 46, annabtan annabi ka raba ta gida 46, to salihin bawa in yi mafarki mai kyau, to zai iya ɗaukan ɗaya daga cikin 46. Duk waɗannan ruwayoyin na Bukari rututu, haka Bukari ya faɗa. Mutumin kirki salihi in yayi mafarki, kyakkyawan mafarki, to in ka raba annabta gida 46, ya ɗauki kashi ɗaya. Kenan ana mafarki ko ba a yi? Ana yi. Kai, Musulun ma ba a bar shi a baya ba, 2263, 2264, 2263 da kuma da huɗu. Abu Dauda Sijistani 5018 daga Ubada ɗan Samiti. Tirmizi 2270 daga Abi Huraira, 2271 daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah ya ce, ar-ru'ya saliha min ar-rajul salihi, mutumin kirki in yayi mafarki mai kyau, to juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, ya kai kashi ɗaya cikin 46 na annabta. To kenan in Malam Ahmad Tijani ya ce yayi mafarki annabi ya bashi wani salati, salati abu ne mai kyau ko mummunan abu? Shi kuma Ahmad Tijani mutumin kirki ne ko na banza? To in yayi mafarki kuma ya ga abu mai kyau, kenan juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. An gane wannan? Amma abinda muke faɗa game da salatul fati shine wata nukɗoɗi guda biyu. Nukuda ta farko, duk salatin da manzon Allah ya yi da kansa ya fi salatin da ba na manzon Allah. Duk nau'in salati annabi ne ya yi, misali Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wanda annabi ya karantar da kansa ya fi na duk wanda ba annabi ba. Ku gane wannan ita ce matsayinmu. Duk abin da annabi ne yayi ya fi na wanda ba annabi ba. Ɗaya kenan ko? Na biyu kuma, ba mu ce duk salatin da ba annabi ne ya karantar ba ba salati ba ne. Mu mun yadda salati ne, kuma mai inkarin shi ma ƙarya yake, ya yadda salati ne. Domin salafiyya suke cewa ba su yadda da wani salati ba sai Ibrahimiyya, haka ne? Ka ɗauko Ibn Taymiyya a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim wa Mukhalafati Ashabil Jahim, zaka ga salatin da yayi ba Ibrahimiyya ba ne. Kenan shi ya kirkiro, haka ne? Shi ya kirkiro. Ka ɗauko littafin sa Al-Istiqama, littafin shi Ibn Taymiyya fa, za ka ga yayi salati ba Ibrahimiyya ba, kuma ba irin wacce ya a cikin wancan littafin na Iqtida'us Siratal Mustaqim ba irinsa kuma yayi ba, ya sake kirkiran wani salatin na daban. An gane wannan? Ka ɗauko Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul na shi Ibnu Taymiyya, za ka kuma wani sabon salati yayi ba irin wayancan guda biyun ba. Kuna fahimta? Ka ɗauko, me ake cewa littafin nasu nan, Minhajus Sunna fi Naqd Kalamin Shi'a wal Qadariyya, za ka salatin daban yayi ba irin wancan ba. Shi kadai a littafi huɗu ya ƙirƙiri salati guda huɗu ba Ibrahimiyya ba. Ka ɗauko Ibn al-Qayyimi, ka ɗauko Ar-Ruhu, salatin cikinsa daban ne. Ka ɗauko Madarijus Salikin Baina Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, salatin cikinsa daban ne. Ka ɗauko Alwabil Sayyib min al-Kalim at-Tayyib, salatinsa daban ne. Su kansu ƙirƙiran salati suke yi.
Amma in sun samu guri sun sha jarmiya, sai ce duk salatin da ba Ibrahimiyya ba biɗa ce, alhalin ba wanda ya kasu biɗa. Don haka salatin da ba Ibrahimiyya ba, in dai kalmomin cikinta masu kyau ne, to mu mun yadda salatin manzon Allah ne. Ka ɗauki Ashifa ta Alqadi Iyad, kaga salatin da Imam Shafi'i yake yi daban, Ibn Mas'ud daban, Ibn Umar daban, salatoci daban-daban. Kuma ka ce Ibn Mas'ud bai san annabi ba, Ibn Umar bai san annabi ba, kuma su yi salati ba Ibrahimiyya ba? Imam Shafi'i bai san annabi ba, yayi salatin da ba Ibrahimiyya ba? Don haka akwai salatin da ba Ibrahimiyya ba kuma salati ne mai kyau, amma duk salatin da annabi ya karantar ya fi duk wanda ba annabi ne ya yi ba. Iya ni fahimta ta da matsayata kenan. Abu na biyu, abin da ake faɗa na salatul fati cewa ya fi ƙur'ani sau 6,000 ko sau 1,000 ko sau 600, wannan ko ya tabbata a Jawahirul Ma'ani ƙarya ne. Ko ya tabbata yana rubuce a Jawahirul Ma'ani ƙarya ne. Ba yanda za a yi ka kawo wani abu ya kai ƙur'ani ma balle ya fi ƙur'ani, ba yanda za a yi wannan abu. Kuma kai kana kallon yanzu salatul fati sau ɗaya ya fi ƙur'ani falala sau har 6,000 ko 600. Za mu ɓata lokacin makaratun ƙur'ani yaran ma? Salatul Fatih da zan iya haddacewa a yau, sai ka je ka ta kwana cikin tsutsotsi kana ta bara kana neman ƙur'ani, ga abin da ka yi kafa ɗaya ya fi ƙur'ani kafa 1000. Wannan ba gaskiya ba ne. Ko da akwai shi a Jawahirul Ma'ani, don ni ban da littafin Jawahirul Ma'ani, amma waɗanda suke da littafin ko suke da ikirarin suna da shi sun ce akwai. In akwai, ɗayan biyu ne. Muna kyautatawa Ahmadu Tijani Abul Abbas zato cewa cusa masa aka yi, tun da Jawahir Ma'anin gaba ɗaya ba shi ya rubuta ba. An fahimta? Ba shi ya rubuta ba. Inda kana tunanin shi ya rubuta, ka canza, ba shi ba ne. Bayan ya bar duniya ne ma aka rubuta shi. Aka ce a tattaro fatawoyin da malam ya bayar, aka tattaro aka rubuta a littafi. Kamar yadda Majmu'atul Fatawa ta Ibn Taymiyyah ba shi ya rubuta ba, bayan ya bar duniya aka tattaro aka rubuta, amma yanzu ana cewa littafin Ibn Taymiyyah. Shi ma Jawahirul Ma'ani ta ce littafin Ahmad Tijani, amma ba nasa ba ne, na Shehu Aliyu Harazimi ne. Don haka akwai yiwuwar an sa a cikin, amma ba shi ba ne. Kuma ka kaddara shi ne ma, ka kaddara shi ne, ai ya ba mu ka'ida, ya ce idza atakum anni shay'un, me ya ce? Fadhinuhu bi mizani shar'i. Duk abin da aka ce ni Ahmadu Tijani na faɗa, to ku auna shi da mizanin shari'a. In ya dace ku yi aiki da shi, in bai ku bar min. Don haka ko da shi ya faɗa sai aka ga bai dace ba, za mu ce gafarallahu lahu, amma ba za mu ɗauki wannan ba. Amma abin da muke faɗa a nan cewa wancan da yake cewa kai ɗan Tijjaniya baka yi da labarin ahadi ba, gashi annabi ne ya zo wa Ahmadu Tijjani a mafarki, daga shi sai shi, ba shaida. Wannan ai hauka ce ma. Mutum da ya ce maka ya yi mafarki, ka ce ya kawo shaida. Ko ba gane ba? Yanzu da Allah akwai wanda ya taɓa yin mafarki kuma ya kawo shaida akan mafarkin? Kuma in mafarki ne, gashi ya tabbata annabi ya faɗa a hadisai rututu. Wannan littafin fa ku ga da ina rubuta maraji'u na mafarkin, yanzu karɓar littafin a gurin ko ina rubutawa, ina sai nan ya cika, sai na juya bayan zan ci gaba da na ga ashe bayan da rubutu, ba wai karewa suka yi ba, bayan akwai rubutu ne yasa ban ƙara wasu ba. Amma iya wanda muka faɗa kaɗai, mun faɗi riwaya ta fi 20, Bukhari da Muslim, wanda annabi ya ce idan mutumin kirki ya yi mafarki ya ga abu mai kyau, to matsayin wannan abun a mafarkin ya kai kashi 1 cikin 46 na annabta. Kuma a Bukhari ya zaka da hadisin? Za ka muna kira ga Shehu Ahmadu Tijani Guruntum na Bauchi ya sake yin nazarin waɗannan hadisin ya gani. Amma saboda an rena muku wayo, za ka ce wai in ka ga annabin ma sai an tutse ka a ce yaya sifofin annabin suke, kuma ba inda annabi ya ce haka. Kamar dai misali faɗin su cewa annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, sai suka ce ai to annabi ya faɗi haka kan, amma kaji fa za a kawo sharadi. Malam Anas, ya annabi ya ce?
Wanda ƙarshen kalmarsa ta zama la ilaha illallahu, haka ne, zai shiga aljanna. Suka ce eh, amma ai kaga wannan amma ai din fa sharhi fa za a yi wa annabi, za a yi wa annabi ƙarin bayani abin da shi bai yi ba, ya manta. Eh, amma ai ita la ilaha illallahu kamar mabudi ne ta aljanna din, kuma duk mabudi yana da haƙora. Ah, yanzu ɗanki ba akwai ɗan haƙora ba? Ai duk mabuɗi yana da haƙora, in ka kauce wa wannan haƙoran to dole mabuɗin ba zai amfani ba. Don haka ka ce la ilaha illallahu, amma in ka duk wannan ƙarin bayanin wa ya sa ku? Kun gane abin da nake nufi? Annabi da ya ce wanda ya ce la ilaha illallahu ta zam ita ce ƙarshen maganarsa zai shiga aljanna, shi bai san da wannan haƙoran ba ne? Kai ne kake cusawa annabi kalma a bakinsa cewa akwai haƙora bayan annabi bai ce ba. Don ku tsaya iya inda annabi ya ce kawai. In ka ce la ilaha illallah ka mutu, za ka shiga aljanna, iya nan, ba ƙarin bayani. Wanda ya ga annabi a mafarki cewa annabi ya gani, to annabi ya ce haƙiƙa ni ne, faƙad ra'ani, wallahi ni ya gani, in ji annabi. Ku sani shaidan ba zai taɓa yin kama da ni ba. Amma nan ma sai aka ƙirƙiro aka ce eh, amma sai an tambaye ka yaya sufofin annabin suke. Shi kuma fa annabi bai ce wai wanda ya kalle ni a mafarki ku tambaye shi yaya sufofina suke, bai faɗa ba fa. Wannan ƙari aka wa annabi. Ban san ko an gane karatun ba. To iya inda annabi ya tsaya, ku tsaya iya nan kuma sai ku zauna lafiya. Da mu muna kyautawa Abul Abbas Tijani kyakkyawan zato, mutum kirki na ɗaya. Na biyu, ya yi mafarki, mun yadda. To mafarki kuma annabi ya ce juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sai ka tuttube su. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya. Hanyoyin cin abincin mu, Allah ka yafe mana, aka buɗa mana. Wato akwai bayani na ɗan minti 1 ko 2 da nake so na yi. Batun nan na marayu, Malam Musa, yau Asabar ne ko nawa ga watan 15 ko 14, gwargwadon saɓani, ko ba haka ba? Ni azumi na 14 ne, wasu azumin su 15. Duk inda aka je aka dawo dai, yanzu aka samu sati 2 a gaban nan, tsakanin mai 28 ne sai mai 29. Kuma mu rabon kayan marayun da muke so mu yin nan, cewa muka yi 25 ga watan muke so mu yi. Har yau nan da muke magana fa, ni ban ga an kawo min turmin zane ko dai an ce gashi an kawo na marayu ba. Kuma tun ranar da za mu buɗe karatun nan, na ga muku wata mata ta tare ni ko ta ce ga 'ya'yanta marayun ta fara kawowa. Yanzu babu mamaki a kwamitin nan na marayun, wani ma shi ma an kawo masa wasu marayun biyu ko uku, kuma ba kayan maraya ko ɗaya. To don Allah mu yi wani abu a kai. Wallahi dukanmu nan, in ka ce da ƙananan yaran nan, ba wanda ba zai iya ɗinka aƙalla na maraya ɗaya ba, kowa zai iya. To ko irin wannan ɗin idan muka yi, sai jikinmu ya yi ƙarfi, mu samu damar tunkaran wani mai ɗan dama-dama, mu ce to mu talakawa ma gashi mun ɗan haɗa, za ka Alhaji mun zo gurinka. Kuma ya kamata dama fa a ce mu muke fara yi, ko shi mai kuɗin mai wadatar ya ga mu ma mun ɗan ƙoƙarta duk da talaucinmu. Amma fa gaskiya ba mai komai ba. Kuma ga marayun nan bana kusan marayu da kuma marayu na ma'ana, akwai waɗanda bana suna da uban ma duk marayun ne. Don haka gaskiya mu ƙoƙarta, mu ƙoƙarta. Yanzu bai wuce fa aƙalla, Malam Musa, kwana 10 ne kenan a gaba ba, tunda 25 aka yi magana. Bai wuce kwana 10 ya rage mana mu yi rabon kayan marayun ba. Ko za mu raba babu? Ko kuma mun riga mun kwaɗatar. Yanzu kana kallon matan nan, ga su nan sai zuwa suke da yara, saboda suna sa ran za mu yi rabon kayan marayu. To jama'a, don Allah muna miƙa ƙoƙon bara a madadin waɗannan marayu. Kuma wannan karatu da ake yaɗa shi a duniya kai tsaye yanzu, duk wanda ya ji, don Allah muna miƙa ƙoƙon bara ya taimaka mana fi sabilillahi a waɗannan marayu. Mai neman ƙarin bayani ya kira wannan lambar waya 080 69, haka ne Malam Musa? 69 73 73 73. Lambar ka ta yi daidai? 080 69 73 73 73. Malam Abdullahi, lambar ka? Lambar ka 080 66 14 11 72. A kira wannan lamba 080 66 11 14 11 72. A kira wannan lamba. Malam, lambar ka? Ka huta. Ya ce bai riƙe aka ba, shi kan ƙur'ani kawai yake saka, ba ruwansa. To sai ya kira waɗannan lambobi don Allah, ko kuma ya kira 090, lambar Aliyun Shurafa, duk da za a ganta a gurin yaɗa karatu, 090 32 87, haka ne? 32 87 47 40, 090 32 87 47 40, ko kuma lambar waya tatawa 080 6455 9298, 080 6455 9298. Alan guru, lambar ka? To waya dan abin yayi yawa. Now 081 67 54 86 35. Don Allah jama'a, duk wanda ya ji, a taimaka mana da kayan maraya ko kuma kayan marayu, ko a kawo mana sabi. Lalle mun fi son sabi gaskiya. Kuma sannan muna faɗa, kai babba, ba yaro ba fa, babba mai ɗan dama dama, kana da 'yan jamfofinka masu 'yan haske, don Allah ka wanke, ka goge su, ka ɗan sa turare su.